أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, wanda yau shine Asabar, wanda yake 3 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1440 daidai, wanda ya zo daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2020 daidai miladiyya. Wanda in 'yan uwa ba su manta ba, wancan satin mun fara karanto wasu tambayoyi masu tsawo, wanda takarda ce aka rubuto da tambayoyi guda 11, wanda wasu mutane guda shida suka ce su ne suka tattaru don su yi wa'innan tambayoyi din. Amma kafin mu je ga tambayoyin, ina so in mana ɗan tambihi game da wannan wata mai albarka da muke ciki, wato watan Sha'aban. A Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da bai koyar da al'ummarsa ba. Wancan wata da ya gabata na Rajab, mun ta cewa babu wani hadisi da ya inganta game da azumtan shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk hadisan da suka yi magana akan Rajab hadisai ne wanda suke maudu'ai, hadisai ne na ƙarya wanda aka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai dai babu laifi din a Rajab din in mutum ya saba azumi shi na Litinin da Alhamis ya yi, in ya saba na ainihin kwanaki uku ayyamul bid, 13, 14, 15 ya yi, babu komai. Ko azumin kafara ko azumin alwashi, in mutum ya yi shi a watan Rajab da ya gabata babu komai. Amma ya azumce shi a matsayin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce a yi, to wannan ba a same shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma shi wannan wata da muka shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita yin azumi a cikin wannan watan, watan Sha'aban. Hadisin na Aisha radiyallahu anha, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar, take cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cika wani wata da azumi ba sai Ramadana. Sannan ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ya yi azumi mai yawa a cikin wani wata fiye da wannan wata na Sha'aban. To ashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu wurin azumtan wannan wata na Sha'aban, duk da akwai falalan azumi wanda yake duk wanda ya azumin yini ɗaya saboda Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai ainihin nisanta tsakanin shi da ainihin wuta. A wani ruwayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ainihin 70 kharifan, damuna 40, wato damuna 70 kenan, kusan ainihin shekara 70 kenan. Sannan akwai ruwayan da ta zo Allah Maɗaukakin sarki zai sanya wani ƙaton rami tsakanin shi da wutan jahannama kaman abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Sannan azumi garkuwa ne, garkuwa ne wanda zai katange mutum daga sha'awa, garkuwa ne zai katange mutum daga sabo, garkuwa ne wanda zai katange mutum daga shiga wutan jahannama. To don haka a yi ƙoƙari 'yan uwa a ribaci wannan wata ɗin na Sha'aban wurin azumtan azumummuka na lafila wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Hadisi ya tabbata daga Usamatu bin Zaid, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama babba, yake cewa ya manzon Allah, ban taba gani ainihin kana yin wani azumi sosai fiye da wannan wata na Sha'aban. Ko me yasa kake yin wannan azumi na Sha'aban ya Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa ai ayyukan da kai na shekara gabaki ɗaya, tunda Allah madaukakin sarki yakan yi budget ne a cikin watan Ramadan, to dukkan ayyukan da kai Sha'aban shine yake gab da Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai mutane suna gafala, suna shafa'a tsakanin Sha'aban, tsakanin ainihin Rajab, shi Sha'aban shi ke tsakanin Rajab da Ramadan. To in aka zo Sha'aban din sai mutane su shagaltu. Ya ce ni kuma sai in ta yin azumi domin a wannan wata na Sha'aban ne ake ɗaukaka ayyukan da kai na shekara a kai gaban Allah Maɗaukakin sarki. To kaga kuwa ashe ya ku jama'a ya kamata a ce muna azumtan wannan ainihin wata ɗin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ana turfa'u a'malul ibad, ana kai ɗaukaka ayyukan da kai na shekara, za a kai shi gaban Allah. Sai ce sai na so a ɗauki ayyuka na a kai su gaban Allah Maɗaukakin sarki ina mai azumi. Kamar yadda an taɓa tambayan shi game da azumin Litinin, ya ce saboda rana aka haife shi, saboda ranar aka aiko shi. Sannan kuma an taɓa tambayan shi game da azumin Alhamis, sai ya ce saboda ranar ne ake tafiya da ayyukan bayi zuwa sama na mako da suka yi. To ayyukanka na shekara gabaki ɗaya da za a dunkulo su a kawo gaban Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan wata ne na Sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce sai na so in ainihin yi azumi dan akai aiki na gaban Allah Maɗaukakin sarki ina mai azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon azumtan wannan wata ɗin, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki wanda yake karɓaɓɓe. To sai dai akwai wasu hadisai kuma guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yataqaddamanna ahadukum ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn, kad ɗaya daga cikin ku ya gabace watan Ramadan da azumin yini ɗaya ko yini biyu. Sai dai illa an yakuna rajulun yasumu sawmahu falyasum zalika al-yawm. Sai dai in mutum dama ya saba yin azumi to sai ya azumci wannan. Bi ma'ana ba a so ka kai har ƙarshen Sha'aban ɗin kana ainihin azumi, ba a so ka gama shi baki ɗaya, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gama shi baki ɗaya. Shi yasa ma idan aka kawo rabi baka yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana yin azumi din. Yace idan tasafan Sha'aban, in ainihin Sha'aban ya kai rabi to kar mutum ya yi azumi din. Amma idan ka faro azumin ka kafin rabin Sha'aban ba matsala in ka wuce har ka kusa kaiwa ƙarshen shi. Shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa sai dai mutumin da ya kasance dama ya saba yana azumtan wani azumi to sai ya azumce shi. Misali azumin kafara, misali yana azumin Litinin da Alhamis sai ya faɗo a daidai wa'innan ranakun, to babu laifi dan mutum ya yi shi, babu laifi wannan dan mutum ya yi haka din, dan ya azumce su babu wani matsala insha Allahu. Wannan hani din akan wanda bai saba yi ba ne, wanda bai saba yi ba to kai yayi. Ba a so a gabaci Ramadana da azumin yini ɗaya ko yini biyu, sai dai mutumin da ya kasance dama yana azumi to sai ya azumce shi. Shine malamai suka ce azumin kafara, wanda ya saba yin azumi dama na Alhamis da Litinin, wanda ainihin yana azumi na alwashi sai ya kai gab da ainihin Ramadan to babu laifi. Amma saboda me Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka? Saboda saddu zari'a, kamar yadda Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra rahimahullahu, daga cikin abubuwan da ya gina shari'ar shi akwai saddu zari'a, toshe kafan ɓanna, toshe kafan ɓanna. To don haka kada mutum ya haɗa shi da Ramadan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in an kai Sha'aban ɗin kada mutum ya azumi. To amma ba wai ya hana ba ne, amma in mutum ya faro azumin sa dan ya wuce Sha'aban ɗin babu laifi, kamar yadda a Sheikh Salih al-Usaimin rahimahullah a cikin littafin shi Al-Fatawa al-Muhimma a ƙarƙashin fatawar siyam ya ba da ainihin fatawa akan haka. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon azumtan wannan ainihin Sha'aban, wata mai falala. To sai ci gaba da tambayoyinmu kamar yadda aka saba. Wannan takarda da take kunshe da tambayoyi guda 11, mun tsaya akan tambaya ta 8 da 'yan uwa mata suka rubuto, suka ce menene bambanci tsakanin maziyi da maniyi, kuma wanne ne ake masa wanka? To na ansa shi amma a gurguje, a gurguje. A bambanci tsakanin ainihin maniyi da maziyi, akwai bambanci tsakaninsu. Kamar in muka duba cikin ainihin al-muqaddimatul iziyya li jama'atil azhariyya, wanda aka fi sani da littafin Iziyya, malam ya kawo mana ya bambance mana sosai. In muka duba shafi na 38 ƙarƙashin fasalin abin da yake wajabta wanka, abubuwa guda huɗu da yake wajabta wanka, to malam ya kawo mana bambanci tsakanin wa'innan abubuwa ga baki ɗayansu. Malam ya mana ainihin bayani ga baki ɗayansu cewa ga yanda wa'innan abubuwa suke, kowanne an yi bayanin shi. Ya mana bayanin yanda maniyi yake, ya mana bayanin yanda ainihin a maziyi yake, ya mana bayani yanda ainihin wadiyi yake. Ya ce amma maniyi, fitan maniyi shi yake sa wanka, kamar yadda a ƙarshen tambayan aka ce wanne ne yake sa wanka, to maniyi shi ne yake sa ainihin wanka. Shi kuma maniyi shi ne abin da yake fita ta lokacin da ake cikin jin daɗi, yake fita ta hanyar jima'i ko kuma ta hanyar mafarki, shi ne yake fita. Wannan shi yake sa a ainihin yi wanka. To shi kuma a ainihin maziyi fa, to shi ma malam ya bambance mana tsakanin shi da ainihin maniyin maza da na mata, wanda yake akwai bambanci a tsakaninsu sosai. Shi maniyin maza shi yana da ainihin kauri sosai, wanda Na mata ainihin baya da kauri sosai. Shine malam yake mana yayi mana bayani sosai dalla dalla, yake cewa shi maniyin namiji shi sakhinun ne, yana da kauri sosai, sannan yana tunkuɗan juna a yayin fitansa. To in wannan ne ya fita, to wannan zai wajabta wanka. A wurin mace kuma sai ce yana da ainihin fatsi-fatsi haka, fatsi-fatsi asfar, yana da fatsi-fatsi, shine bambancin su kawai, yana da fatsi-fatsi a cikin su. To shi ma in mani ne ya fita, to yana ainihin sa a yi wanka. To amma idan mazi ne ya fita, kamar yadda muka yi bayani, to shi tsarki ake yi, kamar yadda ya zo a hadisin Aliyu radiyallahu anhu wanda ya umarci Miqdad bin al-Aswad ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ni na kasance mutum ne mazza'an, mai yawan fitar da ainihin maziyi, to menene hukunci na? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai kai tsarki sai ka sake alwala. To haka yake akan mata ma, idan kika duba kika ga ba maniyi ba ne maziyi ne, to sai ki ainihin yi alwala, ki tsarki ki alwala. Amma in maniyi ne ya fito, to hukuncinsa shine za a ainihin yi wanka. To amma akwai na ukun wanda ba a yi tambaya akai ba, shine wadiyi. Wadiyi shi kuma yakan fitan ma wa'inda sun kai daga shekara 40 ne zuwa sama, shi galiban yakan fita ne ƙarshen fitsari, to shi ma tsarki kawai ake mishi, wallahu a'lam. Sai tambaya ta ainihin tara, shin bokanci ne idan malami ya baka wani abu ya ce ka yi wanka da shi idan kana son ka samu miji na gari? To gaskiya wannan an fita daga kan hanya. Babu wani hadisi ko wata aya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka yi wanka da ita za a samu miji na gari. Abinda ake so yar uwa, in kina son miji na gari shine ki ainihin kyautata niyyar ki ga Allah madaukakin sarki, ki miƙa al'amuran ki zuwa ga Allah, ki yi addu'a, kuma ki gyara halayenki, ki zanto ɗabi'un ki kyawawa ne, ɗabi'u nagari, ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u kyawawan ɗabi'u, ki zanto mai tarbiyya, mai shiga na addinin musulunci, mai kusantan Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar aikata abubuwa masu kyau da nisantan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. To in kika yi haka kuma ki ci gaba da addu'a, iyaye su taya ki addu'a, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a dace. Amma duk irin wannan kauce hanya ne, babu wani abin da za a baki ki rataya ko ki wanka da shi ko ki shafa a fuska wai dan ki samu miji na gari. Wallahu a'lam. Kuma irin wannan shi ke kai mata ɗin zuwa ga wuraren boka, wanda ake abu haramun ne. Mun yi bayani a amsa tambayoyin da muka yi na wancan sati ɗin. Sai tambaya ta 10 ta ce, shin malam, budurwan da ta kai a aure amma babu manemi, shin kaddarar ta ce ko aljanu ne suka aure ta? A'a, ba za a ce kaddaranta ba, ba za a ce kuma aljanu ba ne suka aure ta. Abin da ake nufi shine Allah Maɗaukakin sarki kila bai kawo mata ba ne lokacin da zai zo mijin bai yi ba, sai ta miƙa al'amuranta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ta ci gaba da yin azumi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ce duk wanda bai yi aure ba a cikin samari, wanda ya samu abin yin aure ya aure, wanda kuma bai samu ba ya haƙuri ya ci gaba da azumi. Sai ta ci gaba da yin azumi, ga azumi na Litinin da Alhamis, ta ci gaba da yi tana roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai kawo mata miji nagari. Akwai kuma wasu ɗin za a iya cewa rashin lafiyan ne, idan maneman suna zuwa suna tafiya, in suna zuwa suna tafiya, to sai a nemi ƙwararru a wannan ɓangare ɗin na ainihin game da abin da ya shafi ruƙuya, tunda akwai waɗanda suke ƙwararru a wannan ɓangaren. Dan shi ma aljani yakan iya auren mace ɗin tabbas, wanda in manemin ya zo sai ya ji ta tana wari ko wani abu haka, ko kuma ya ga fuskanta ya canza, ko kuma zai zo faran faran za a yi aure, an yi magana da shi kaza kaza, daga baya sai ya tafi, sai wannan aljanun su ainihin bashi tsoro da makamantan haka, ko kuma ya ji ta fita daga ran shi. Akan samu haka din, amma ba kowanne ba. Amma abin da nake ƙara cewa shine a ci gaba da addu'a, a ci gaba da gyara halaye, a ci gaba da kusantan Allah Maɗaukakin sarki. Ana addu'a sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo. Amma idan yana zuwa ne yana tafiya, in yana zuwa yana tafiya, to wannan shine sai a ainihin nemi malamai wanda suke na Ahlus sunna ƙwararru a ɓangaren ruƙuya, sai ainihin same su a musu bayanin abin da yake faruwa. Insha Allah za a samu mafita. Sai tambaya ta ƙarshe a cikin wannan takarda ce, shin malam, haramun ne idan mace ta ce wa namiji tana son shi da aure? A'a, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. An samu mata da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko Khadija radiyallahu anha, ai ta aika ne, ta aika kawarta ne ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallama magana akan yana santa, tana son shi. Sannan kuma wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa, ya manzo Allah, kana da buƙata na, zaka aure ni? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle ta ya ce a'a.
Sai wani sahabi daga cike ce, ya manzon Allah, ina da buƙata. A wani ruwayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda yake buƙata. To kaga kenan babu laifi dan mace ta ce namiji tana son shi, wannan babu laifi. A mu ne muke ganin abu kaman wani abu ne mara kyau, amma ba laifi dan ta ce tana son shi da aure. To amma sai ta ƙara bayani ta ce amma shi kuma aurensa ya kusa, amma matar da zai aura ba ta dace da shi ba. To wannan kuma ina ruwanki da shiga al'amari? Wannan ba ruwanki da shiga cikin al'amari. Kaga matsalan yan uwa mata kenan, ba ruwanki da shiga al'amarinsu, ba ruwanki da shiga al'amarinsu. Kin ga in kika shiga zaki je ki raba abin da ake so a kulla kenan na alkhairi. Wannan idan ma kin fahimci cewa ba ta da hali, to me yasa ba za ki mata nasiha ba ta yara ke kike so ke a aure ki? To wannan yake sanya mata su samu matsala wurin samun mazaje din. Yana daga cikin matsalansu. Yana daga cikin matsala. Idan wata zai aura ba ke zai aura ba, sai ki addu'a Allah kawo miki wanda ya fi shi alkhairi. Ba ainihin cewa zaki wanta zai aura ba ta da kaza ba ta da kaza, a'a, ki kame ki yi addu'a Allah maɗaukin sarki ke kuma ya baki mafi alkhairin shi. In kina da daman da zaki ainihin yi mata nasiha, ki mata nasiha. In baki da dama, ki samu wanda za su iya mata nasiha ta gyara. Wannan shine yan uwantaka. Wannan shine yan uwantaka. Wallahu a'lam. A sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, tambaya na shine idan mutum yana gaya wa 'yar shi ko tana gaya wa 'yarta, kamar mace ne ta yi tambayan cewa ke ma za ki haifi 'ya mace, ita ma za ta yi miki abin da kike mun ko za ta saka mun abin da kike mini. Wannan gaskiya kalma ne wanda yake bai dace ba. Iyaye a dinga haƙuri da 'ya'ya, a dinga haƙuri, a dinga kai zuciya nesa, domin wannan maganan tana iya zama wani babban abu a kanta. Allah Maɗaukakin sarki in ya amsa wannan addu'a taki, ita ce za ta shiga wahala, kuma wahalan kanki zai dawo ke mahaifiya. Domin ana so a dinga ma 'ya'ya kyakkyawan addu'a. La'anta da maganganu marasa kyau, marasa daɗi ba a so, ga zagi da makamantansu, duka addinin musulunci ya hana. Duk abin da ɗaya yi ce ai mai addu'an shiriya, kar a mai addu'an lalacewa. Kin ga wannan da kika ce ke ita ce ita ma za ta haihu ai mata abin da baki mata addu'a mai kyau ba. Addu'an shiriya za ta yi miki. Ko yaya ta bata miki rai, ki yi haƙuri ki danne, domin addu'an iyaye Allah Maɗaukakin sarki yana karɓa. Yana daga cikin addu'o'in da Allah Maɗaukakin sarki baya dawowa da su idan an yi. Iyaye na yin addu'a, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan addu'a ɗin, kuma sawa'un addu'an mai kyau ne ko mara kyau. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a cikin hadisin Juraiju, wanda mun yi karatun shi ina ga a cikin Minhajul Muslim a cikin karatuttukan mu da ya gabata. Sannan mun yi hadisin kuma a cikin Al-Lu'lu' wal Marjan, ina ga in ban manta ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari daga cikin 'ya'yan da suka yi magana suna cikin tsumman goyo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani bawan Allah wanda yake mai yawan bauta, ana ce mashi Juraiju, wanda saboda bautan da yake sai ya tsama kanshi daga cikin mutane ya koma bayan gari ya bukka, ya bukka yana bautan Allah Maɗaukakin sarki. Wata rana yana cikin sallan nafila, mahaifiyarsa ta zo. Da mahaifiyarsa ta zo tana ainihin kiran shi Juraiju, Juraiju. A zuciyar shi sai ya ce, ya Allah, sallata mahaifiyata, wanne zan amsa mawa? Sai ya ci gaba da sallah ya ƙyale ta. Sai ta yi fushi, sai ta mai addu'a, ta ce ba za ka mutu ba sai ka haɗu da fuskan karuwa. Kuma abin da ya faru kenan, aka samu wata daga cikin karuwai a wannan zamani din, ta je ainihin wani makiyayi ya kwanta da ita, ta samu ciki, ta haihu, ta kai gidan ɗan gidan sarki, ta ce ai Juraiju ne. Mutane suka tattaru suna ihu, suka zo suka fasa mai bukkan shi, aka janyo shi aka kawo shi gaban sarki, ya yi addu'a, sai ma wannan jaririn magana cewa ya kai jariri, wane ne mahaifinka? Sai ya ce wannan makiyayin ne mahaifina. To kaga Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da shi ta hanyar wannan. To me ya ja mushi wannan? Shine addu'an da mahaifiyarsa ta yi masa. To shi yasa koyaushe ‘ya'ya a dinga musu addu'a da fatan alkhairi, addu'an shirya. Wani zamani ne Allah ya kawo mu, zamani na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Zamani ne da an talidal amatu rabbataha, wanda malamai suna cewa lokacin da ‘ya'ya za su dinga juya iyayensu, wanda zamani ne na ƙarshe. To abin da ya fi shine a yi haƙuri mahaifa ko iyaye, a yi haƙuri da ‘ya'ya, a dinga musu addu'a da fatan alkhairi, a nisanci mummunan addu'a. Duk lokacin da aka yi fushi ka a yi magana.
In ana tsaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna. In ana zaune, a kwanta. In fushin ya yawaita ma, a yi alwala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin fushi daga shedan ne, fushi daga shedan ne. Shi kuma shedan an halicce shi da wuta. To duk sanda fushi ya tashi sai aka yi alwala, to sai fushin ya tafi. Wallahu a'lam. Wannan baya halatta ki gaya ma yarki haka dan ta bata miki rai ko kuma ta miki mummunan abu. Abin da ake so shine ki mata fatan alkhairi, ki mata addu'a, Allah madaukakin sarki ya shiryar da ita. Sai ki ga Allah ya karɓa, ta daina wannan aikin da take yi, ta daina miki bacin ran da take miki. Sannan tambaya na gaba ce, assalamu alaikum malam, da Allah ina so a ka ƙara mana haske akan wankan musulunci, domin akwai masu kuskure a wajen yin wanka din. To wannan sai a nemi karatunmu na baya, mun yi bayani sosai abin da ya shafi wankan. Muka ce da wankan janaba, da wankan al'ada, wankan ɗaukewan jinin al'ada, da wankan jinin ɗaukewan jinin haihuwa, duka abu ɗaya ne. Da wankan shiga musulunci, wanda malamai ma akwai wanda suke gani ba dole ba ne shi na shiga musulunci din. To amma duka wanka ne guda ɗaya, duka wanka ne guda ɗaya, iri ɗaya ne, babu bambanci. Bambancin su kawai shine niyya. Wancan za a yi niyyan ɗaukewan jinin al'ada, wannan niyyan ɗaukewan janaba, wannan kuma niyyan ɗaukewan jinin ainihin haihuwa. To dukkan su siffa guda ne, kawai niyya ne ya bambanta su, wallahu a'lam. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin miji mai mu'amala da matan banza, sannan matansa ta yi ƙoƙari wajen faɗakar da shi, amma baya nuna mata cewa shi baya ai, sai ya nuna mata cewa shi baya aikata munanan aiki da su? A'a, abin da ya fi shine na farko ke za mu baki shawara, kar ki gaji, ki ci gaba da mijinki ne. Idan ya tsira, ke ma kin tsira. In ya halaka, ke ma za ki shiga cikin matsala. To abin da yake muke so shine ki ci gaba da mushi addu'a. Kuma wannan nasiha din karki gaji, karki bari, ki janyo hanyar shi. Duk wanda ya shiryu ta hanyar ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da lada akai, kana da lada sosai mai yawa. In ya aikata aikin alkhairi, akwai lada da Allah madaukakin sarki zai baki a matsayin shi na mijinki. Ya kamata a ce a gudu tare a tsira tare. To ki ci gaba da mushi wannan nasiha din. Sannan in kin yi sujada a cikin sallarki, ki dinga mai addu'a Allah madaukakin sarki ya ganar da shi, Allah ya shiryar da shi, Allah ya nisantar da shi daga wa'innan mata din. Kuma in aure ne, ai gware ya aure ma da ya dinga bin matan banza din. Shine abin da mata da yawa ba sa ainihin fahimta. Kila yanzu haka ya ce zai yi kishi, yake kuma kin ce a'a ba zai yi ba. To in ya ce ba, kin ga shikenan, tunda kin hana shi, to sai ya dinga bin wasu matan a waje. Amma ki ƙyale shi sai ya karo aure in aure zai yi. Amma in ba aure zai yi ba, to ki ci gaba da mushi addu'a, Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, Allah ya sa ya gane. To amma a yi shi fa bil hikmati wal mau'izatil hasana, a yi shi da hikima da lallama, ba da faɗa ba, ba da bacin rai ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, shi kuma Allah ya shiryar da shi, Allah ya sa ya gane. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wanda ake bi bashi kuma bai san inda zai samu mai bashin ba ya biya, ya zai yi ya sauke nauyin? To malamai sun yi bayani, wanda bai samu ba sai ya ɗauki wannan kuɗin ya yi sadaka da shi da niyyan Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan zuwa ga wancan akan ya ba da wannan haƙƙi ɗin. Amma kuma da nufin cewa fa in fa ya dawo kuma za a biya shi wannan kuɗi ɗin. Amma in ba a gan shi ba, ba a san waye ɗan uwan shi ba, a san ba kowa, sai a yi sadaka da shi a matsayin Allah Maɗaukakin sarki ya kai ainihin ladan wurin shi. Kuma in Allah ya da wannan nauyi, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin zai ainihin sauke wannan nauyin, ko kuma zai ainihin cire wannan nauyin akan mutum in kin yi shi ko ka yi shi da ainihin kyakkyawan manufa. In an yi shi da kyakkyawan manufa, an nuna an duba ba yan uwan shi, ba a san inda za a same shi ba, sai a ainihin ba da wannan abun, ko kuma a yi ta jujjuyawa kamar yadda hadisin can ya gabata na mutane guda uku da suka yi tawassuli. Ɗaya ai akwai a cikin su wanda ya yi aiki ne sai ya tafi ba a bashi ladan shi ba. Shi wanda aka yi ma aikin sai ya dinga jujjuya wannan dukiya din har ta haɓaka. Can bayan wani shekaru kuma ya dawo ya karɓi dukiyan shi. To babu laifi in an juya kuɗin, amma ki sanarwa wanda suke na kusa da ke cewa lallai fa wannan dukiyan ba naki ba ne, ko kuma wannan dukiyan ba naka ba ne, na wani ne, bashi ne na wani ake jujjuyawa, ba a san ko na waye ne, ba a gan shi ba, amma ana tunanin nan gaba za a gan shi ko kaza. To ko dai a jujjuya ko kuma a ba da sadaka. Amma wurin ba da sadaka sai a bayar a matsayin fa in ya dawo kuma za a iya biyan shi wannan haƙƙi ɗin nashi. Wallahu a'lam. Wannan takarda take ce, assalamu alaikum, menene hukuncin rufe masallatai saboda tsoron kamuwa da cutar coronavirus, ko kuma wasu ƙasashe na Larabawa sai su rinka cewa a cikin kiran sallah, sallu fi buyutikum? Menene hukuncin haka a mahanga ta shari'ar musulunci? Wassalamu alaikum. Haka ya halatta. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kissan Umar da abin da ya faru da ainihin mafita da Abdurrahman bin Auf ya zo ya bayar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana idan ana annoba a gari wani ya shiga. Hakanan garin da ake annoba an hana wani ya ainihin fita. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya hadisin ya ce idan ana annoba kada a haɗa mara lafiya, ko ba annoba ba, kada a haɗa mai lafiya da mara lafiya, kada a ainihin haɗa mai lafiya da mara lafiya. To don haka wannan cuta ba a gane mai ita tukunna sai an ɗauki wasu kwanaki. To da yawa kuma akan yi tafiya wurare daban-daban, ƙasashe daban-daban. To maimakon a ainihin taimaka wurin yaɗa wannan ainihin cututtukan, to ya kamata ɗin a janye. Wannan babu laifi in an yi haka, babu laifi in an yi haka. Sannan wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hatta in ruwan sama in ana yi, illa dani mai ilimi ne, mai karatu ne, sai ya ce sallu ala sallu fi ruhalikum, ku yi sallah a gidajenku, ko kuma sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Wannan ya tabbata a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin shi addinin musulunci da muke gani ba ƙauyen addini ba ne, addini ne wayayyen addini. Duk wani abin da kake tunani musulunci bai yi magana akan shi ba, wallahi musulunci ya yi magana akan shi. Sai dai alima man alima wa jahila man jahila, wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. To amma wannan mataki da aka ɗauka ba kuskure ba ne, ba kuskure ba ne ko kaɗan na hana kamuwa. Wasu suna ta surutai an kulla Ka'aba, a ɗakin Ka'aba, kaza kaza kaza. Wannan shine matakin da za a iya ɗauka ɗin, saboda mutane sukan zo daga wurare daban-daban daban-daban, maimakon kuma a bari cutan ta yaɗu. Wannan shine muke gani iya abin da mu za mu iya yi, iya abin da za a iya yi shine a hana zamantakewa ɗin, saboda a nisantar da mutane zuwa ɗan wani lokaci, mu ga me kuma Allah maɗaukakin sarki zai mana. Wannan duka yana daga cikin kuma jarabawa daga wurin Allah maɗaukakin sarki, wanda yake nuna mana lallai kiyama ta kusa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana shine mai ƙarfi, shine mai iko, babu wani mai dabara, babu wani mai ƙarfi sai Allah maɗaukakin sarki. Kaga da ainihin manya-manyan mutanenmu na Najeriya ana guduwa America, a gudu China, a gudu ina ne, amma yanzu kuma daga can ne ake gudowa a dawo gida a guje saboda wannan cututtuka ɗin. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana. Wannan babu laifi, yana nan a cikin hadisai ingantattu. In muka duba nan cikin Bulugul Maram na ainihin Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullah, ya kawo wannan hadisi na sallu fi rihalikum, sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku. Wannan babu laifi, illa dani wani abu ya faru zai iya faɗin haka ɗin. Wallahu a'lam. Wannan ba kuskure ba ne a mahanga na shari'ar musulunci. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum, ce mace ce idan tana al'ada, kamin al'adan ya ɗauke da kamar kwana 2 ko 3, jinin yakan ɗauke na ɗan wani lokaci sai ya sake dawowa. Hakan yake ta yi kafin ya zo ya ɗauke gaba ɗaya. Shin idan ya ɗauke za ta iya yin wanka ta ci gaba da sallah ne, ko kuwa za ta bari sai ya ɗauke gaba ɗaya? Abin da ya fi shine ta bari ya ɗauke guda gaba ɗaya, tunda ta saba haka ɗin yake mata, cewa zai ɗauke ya dawo ɗin, zai ɗauke ya dawo. To in haka yake mata, to babu laifi, za ta iya zama har sai ya ɗauke gabaki ɗaya, tunda ta san iya adadin kwanakin da take yi. In kwana 3 take, kwana 4 misali, in ya kwana 1, kwana 2, sai ya ɗauke a kwana 1, a na ukun sai ya dawo. In ta saba yin haka, to za ta zauna har sai wannan kwanakin sun cika kwana 4 daidai, sai ta ainihi wanka ta ci gaba da yin sallanta insha Allah. Wallahu a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka himma da albarka, amin ga baki ɗayanmu. Malam, yaya hukuncin azumi 27 na Rajab Da kuma 15 na watan Sha'aban a musulunci? A wannan bidi'a ne mutane suka kirkiro. Babu wani azumi keɓantacce kamar yadda muka yi bayani a farko, wani azumi guda 27 na 27 ga watan Rajab da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan babu shi a cikin musulunci. Haka nisfu Sha'aban din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya hana azumtan shi ga wanda bai azumce shi da farko farko ba, ga wanda bai saba yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in izanta safar Sha'aban, in Sha'aban ya kai rabi ka ai azumi. Shine muka yi bayani a farkon karatunmu cewa idan mutum bai saba yi ba, to ba a so ya ɗauki azumin daga tsakiya, don akwai wasu bidi'o'i kuma da mutane suke kirkira su sanya a ciki. Wannan babu. Amma abin da ya fi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumci Sha'aban mafi yawancinsa, mafi yawancinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan azumce shi. 15 ga watan Sha'aban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ana nufin ba za a yi ba ne, sai dai wanda bai yi ba daga farko kada ya ɗauka daga rabin nan ya ce ai shi zai yi azumin, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai malamai suka ce sai dai in mutum ya faro dama kafin nisfu Sha'aban din, to sai ya ci gaba da azumin sa. Wannan mun yi bayanin shi a farko, wallahu a'lam. Amma game da watan Rajab babu wani hadisi ingantacce, amma shi Sha'aban Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumce shi, sannan baya gama shi gabaki ɗaya. Shi ma kamar yadda muka kawo hadisin Ummuna Aisha radiyallahu anha take cewa bata taba ganin watan da Annabi ya kammala azumi ba sai Ramadan, bata taba ganin watan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ya fi yawaita ainihin azumi fiye da Sha'aban, wallahu a'lam. Tambaya ta biyu, menene ya kamata a karanta a lokacin yin sujada yayin da ake kan karanta Alkur'ani mai girma a wurin sujada in an zo? Wato yana nufin sujudin tilawa kenan. Akwai wurare guda 15 da ake ainihin yin sujada a cikin Alkur'ani, wanda wasu daga ciki manya-manya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi, wasu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wuce baya yin su. To addu'an da ake shine in muka duba cikin Hisnul Muslim an kawo mana da sauran littattafan fiqihu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Shine na yi sujada ga fuskata ga wanda ya ƙagi gani ga fuskan, kuma shine ya sanya ma wannan fuska ji, bihaulihi wa quwwatihi, da ikon Allah Maɗaukakin sarki da ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, yawan albarkoki sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, ubangijin ainihin halittu baki ɗaya. Wannan ita ce addu'ar da ake. Haka ita ce addu'ar da ake a sujudi shukur, sujada ta ainihin godiya. In wani abu ya faranta maka rai, yana daga cikin karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine yakan faɗi yayi sujada in an kawo mishi wata bushara ko kuma wani abu ya bashi mamaki ko wani abu ya bashi sha'awa, sai ainihin an kawo mishi bishara na cin nasara sai ya faɗi ya sujada. Shine wannan addu'a da ake karantawa, sajada wajhi lillazi khalaqahu, na yi sujada da fuskata ga wanda ya halicce ta, ya halitta mata ji da gani, da dabararsa da ikonsa da ainihin ƙarfinsa. Yawan albarkoki sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda shine wannan mafi kyawun iya halitta. Wannan ita ce addu'ar da ake a taƙaice insha Allah. Sai tambaya ta uku a cikin wannan takarda, malam ina neman bayani akan sallan shafa'i da wutiri. Wato ni kullum ina so in yi sallah shafa'i da wutiri bayan isha'i, amma sai in jinkirta sai daga baya. Gashi ina kasa sallah sai kaman ƙarfe 4 na ainihin asuba kenan, ko kuma bayan ƙarfe 4. To yaya sallan shafa'i da wutirin? Eh, ya halatta zaka iya yin shafa'i da wutirinka a wannan lokaci. Ai wannan lokaci lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai tsada, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu wannan lokacin, lokacin da Allah madaukakin sarki yake sakkowa sama ta ɗaya ya tambaya waye mai addu'a in karɓa masa, waye mai tambaya in bashi abin da yake tambaya. Sannan kuma lokaci ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama muminai magabata na ƙwarai radiyallahu anhum ba sa wasa da shi. Shine lokacin sahur, ai lokacin sunan shi as-sahar, shi yasa abincin da ake ci lokacin in za a yi azumi ake kiran shi suhur. Shine Allah madaukin sarki yake gaya mana kaɗan ne suke kwanciya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce a cikin daren kaɗan ne, lokaci kaɗan ne suke yin bacci. Wa bil ashari hum yastaghfirun, a wannan lokaci kuma lokacin suke neman gafaran Allah madaukakin sarki, lokacin suke neman kusanci. A babu laifi daga ƙarfe 4 Zuwa fitowan alfijir babu laifi in kayi shafa'i da wutirinka. Wannan lokaci ne sosai, lokaci ne mai tsada, lokaci ne zaɓaɓɓe a wurin Allah maɗaukakin sarki, lokaci ne na karɓan addu'a. Yana daga cikin manya-manyan lokuta da annabi ya kwaɗaitar sallallahu alaihi wasallama akan karɓan addu'a. Wannan yayi haka. In kayi ana sallan isha'i sai mutum yayi, babu laifi, shi ma hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, na ji an ce in an idar da sallah juma'a bai halatta a yi wani jam'i ba, sai dai duk wanda bai samu sallan juma'a ɗin ba sai ya yi sallah shi kaɗai. Shin a fahimtar malam haka ne? Don Allah a yi mini ƙarin bayani. To ba a fahimta na ba, ni fahimta na ai ban kai ko ina ba tukunna da zan ba da fahimta ai amfani da ita, amma dai za mu duba littattafai na malamai magabata. Muka duba cikin Ahkamu Huduril Masajid, wanda littafi ne mukan kafa hujja da shi sosai, na Abdullahi bin Salih al-Fawzan, a cikin shafi ina gana 186, ya ce mana a haɗa sallan jam'i ga wanda ainihin sallan juma'a ta kubuce musu. Duk wanda sallan juma'a ta kubuce mushi to zai yi sallan azahar ne, zai yi sallan azahar ne wanda bai samu komai ba. Amma malamai suka ce idan ka samu tahiya sai ka jona liman da tahiya din, kakka yanke, ka miƙe ka ciko azahar ɗinka. Yawa shi ne ke cewa idan mutum iza dakhala al-musalli al-masjida, in mai sallah ya shiga masallaci, fa wajada al-imama qad faraga min as-salah, sai ya samu liman ya idar da sallah, aw fi tashahhudi, ko kuma liman yana cikin tahiya, kama mada, kaman yadda bayani ya gabata, fa inna lahu an yuqima jama'atan thaniyatan huwa wa man ma'ahu. Babu laifi ya hada jama'a da shi da wanda suke tare da shi sai su yi sallan azhar din. Yace lakin la yanbaghi lil jama'ati saniya an yusalli idza wajadu al imam fi tashahhud. Sai dai ba in aka samu liman yana tahiya bai halatta ba kuma a tsaya sai a ce bari mu tsaya mu jam'i. A'a, ka hakan ya zanto al'ada, sai a bi tahiyyar liman din sai a tashi kowa ya ci ko raka a huɗu hudun shi a bayan liman ya idar da ainihin sallan shi ta juma'a. Yace li alla tajtami'u jama'atani fi masjid sawa'un akanat al jama'atu saniya ma al ula fi makani wahid min al masjid am la. Daidai ne ana kusa ko a ce a'a shikenan ai ana ta rakan ƙarshe ne bari mu tsaya. A'a, duk abin da ka samu liman yana yi ka zo ka bi. Ka zo ka samu ana raka'a ta biyu ta juma'a to yi kabbara ko a zaman tahiya ne ka bi. Kana miƙewa sai ka ciko sallan ka raka'a huɗu don baka samu ko ɗaya ba. Amma in ka samu ɗaya sai ka tashi ka ciko ta ɗayan sai ta zama biyu. To wannan babu laifi, ya tabbata, ya tabbata. Wannan babu laifi insha Allahu. Za a iya wanda ba su samu ba sai su dan haɗu sai su yi azahar ɗinsu. Wannan babu laifi a cikin addinin musulunci, saboda su samu ladan jam'i. Wanda a wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wanda rana wani mutumi zai yi sallah shi kadai, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala rajulun yatasaddaqu ala haza fa yusalli ma'ahu, shin babu wani wanda zai ma wannan sadaka ya tashi su yi sallah tare da shi dan ya samu ladan jam'i din? Wannan ya nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallama ba ko kaɗan baya son a ainihin yi sallah kenan mutum ya sallah shi kadai saboda ya dan samu ladan jam'i din. To wannan kuma in muka duba cikin sunan na Ibn Khuzaima ya buɗe babu ya ce babu rukhsati fi salati jama'atan fil masjid alladhi qad jummi'a fihi didda qawli man za'ama annahum yusalluna furada idza salla fil masjid jama'atun marratan. Yace babin da yake nuna rangwame game da sallah jam'i a cikin masallacin da an yi sallan jam'i a ciki, wannan babu laifi a yi sallah din. Ko da an yi sallan juma'a sai wasu suka zo ba su samu ba, kuma ba masallacin da za su samu sallah, to sai su haɗu sai su yi sallan azhar, babu laifi. Wannan ya halatta insha Allahu, wallahu alam. In muna neman ƙarin bayani sai mu duba cikin wannan littafi mai albarka, Ahkamu Huduril Masajid na Abdullahi bin Salih al-Fawzan, insha Allahu za a samu wannan bayani a ciki, wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba, ya ce wani ne ya tambaya game da yashi. To da Allah idan ya ji wannan tambaya din, a wannan zai zama personal ne ni da shi insha Allahu. Ya yi magana game da yashi ne akan wani abu, to da Allah in yana nan in ya ji wannan a tambaya to ya ƙoƙari ya same ni sai mu tattauna tare da shi insha Allahu.
Akwai addu'o'in da zan gaya mushi da kuma lokutan da zai ya kamata ya dinga yin wannan addu'o'in bi iznillah. Da Allah idan ya ji wanda ya tambaya akan yar shi mace, to da Allah sai ya same ni. Wannan tambaya ne da za mu tattauna ni da shi, tsakanina da shi insha Allahu. A sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ina son ka yi mini bayani akan idan ina zama a wani gari kaman Kaduna, sai aka yi mini a transfer, canjin aiki kenan, zuwa Yola, shin kwana nawa ya kamata na yi ina sallan kasaru? Eh to ai yanzu tunda ka dawo nan ɗin, to nan ɗin zai zama maka kenan nan ne gidanka. Can ɗin in ka koma shine za ka yi kasaru, tunda a nan ne za ka fi zama, nan zaman ka ya fi yawa. Domin za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama garin su Makka ne, amma in ya je garin su kasaru yake yi, tunda zaman shi ya fi yawa a Madina. Sannan game da iyakaci na kasaru, malamai sun yi saɓani sosai. Wasu suna rinjayar da kamar Imamu na Malik rahimahullah, Imamu Darul Hijra, ya ce kasaru kwana 3 ne kawai. Kasaru kwana 3 ne kamar yadda bakunci yake kwana 3, bi ma'ana in ka yi kwana 3 ba ka tashi daga a matsayin bako. Sannan wasu kuma mazahib din suna gani a kwana 40 ne, wasu kuma suna ganin cewa ai babu iyaka ga kasaru, babu iyaka kwanaki na kasaru. Wallahu alam. Yanzu nan din da aka yi maka canjin aiki shine zai zama garinka. Can din in ka koma Kaduna shine za ka yi ainihin yi kasaru, za ka yi kasaru tunda zaman ka zai fi yawa a nan. Wallahu a'lam. A sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ni ne na alwala, bayan na kammala alwalan sai alwalar ta kare a kafin in gama yin addu'a. Shin sai na sake yin alwalan ne kafin in ci gaba da addu'an, ko kuma zan ci gaba da addu'an har sai na kai ƙarshe kafin in je in sake wani alwalan? Eh, ka ci gaba da addu'a din, domin addu'an ita alwalan baya hana addu'an, ai alwalan baya hana. Ka ci gaba da addu'an ka kai ƙarshe, sai ka sake yin wata alwalan, sai ka sake wannan addu'a din. Wannan shine abin da yafi, tunda ka fara to kar ka bata aikin. Wala tubdilu a amalakum, kar ku bata ayyukanku, ku ainihin ka karasa din. In ka karasa sai ka sake alwalan, sai ka karasa wata addu'a. Ai duka neman lada ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu a'lam. A sai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam, ina so ka ja hankalin mutanen da suke ƙosawa cikin jama'a, musamman ma ranar sallan Juma'a, wai domin su samu suke kutsawa cikin jama'a don su samu sahu a gaba, alhalin kuma ba su zo da wuri ba. To wannan baya halatta in dai ba wurin suka gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani sosai akan haka. An hana mutum ya zo latti sai ya dinga ɗaukowa yana tsallakowa, yana tsallakowa, yana tsallake wuyan mutane. Wannan hakan yana rage mishi ladan juma'an shi. Hakan zai iya rage mishi ladan juma'a. Hakan zai rage mishi ladan juma'an shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sharadin da zaka samu lada cikakke ce, sannan baka zo masallaci kana tsallaka wuyan mutane ba, baka zo kana tsallake wuyan mutane ba. Amma idan akwai wurin babu laifi in mutum ya tsallaka, amma idan babu wurin mutum ya je ya buɗa su, to wannan yayi kuskure, kuma yana daga cikin abin da zai iya rage mushi, ya tauye mushi ladan juma'an shi. Musulunci ya karantar da mu ladubba na juma'a. Juma'a yini ne mai girma a cikin addinin musulunci, shine idin mu na mako, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sharuɗa sosai. Ana so ka yi wanka daga gida, ka sa turare, sannan in so samu ne in kusa ne masallacin ka taho a kafa, in kuma nesa ne sai ka hau abin hawa. Amma duk takun da ka yi, Allah Maɗaukakin sarki zai kankare maka zunubi. In ka taka ainihin kafar dama kuma a rubuta maka lada, in ka taka ta hagu a kankare maka zunubi, a ɗaga darajanka. Sannan idan mutum ya fito masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zo ya sallaci abin da ya iya gwargwadon iyawan shi, ko ya azkar, ko ya karatun Alqur'ani da makamantansu da addu'o'i, sannan ya zauna har sai da liman ya zo, sannan ya natsu ya saurari huɗu ba, to Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa. Kuma sannan a cikin wani ruwan sai ce bai tsallaka ainihin wuyan mutane ba, bai yi surutu ba lokacin da liman yake huɗu ba, to zai samu lada cikakke. Amma ko kaɗan wannan bai dacewa mutum ya zo latti sai ya kukkutsa kuma cikin jama'a yana tsallake wuyansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, shin malam ya halatta mutum musulmi ya rubuta wani daga cikin ayan Alkur'ani mai girma Ya sha domin samun tsari daga wani abu? To, malamai sun yi saɓani daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi game da ainihin shan rubutu. To wannan abin da ya fi shine mutum ya nisanci haka din. Me yasa mutum ba zai karanta ba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar? Me yasa mutum ba zai karanta ba a cikin ruwa din maimakon rubutawa? Tunda akwai saɓani akan rubutu din. Abin da ya fi dacewa shine mutum ya ainihin karanta a cikin ruwa din sai ya amfani da shi. Wannan ba a hana ba. In an samu Qur'ani shi waraka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma ayoyi a cikin Qur'ani, gashi nan Allah madaukakin sarki yake cewa lallai shi Qur'ani ainihin shifa'un ne lima fi sudur wa hudan, ainihin waraka ne ga abin da ke cikin kiraza kuma shiriya ne ga al'umma. To don haka nike kira ga 'yan uwa musulmi, maimakon rubuta din babu laifi mu tofa a ruwan mu sha, babu laifi. Shi ma ba tofa miyau ake ba, ana sawa ne sai a kara haka sai a ainihin karanta insha Allah, sai a sha din a yi wanka da shi. Wannan babu komai in hadisi ya tabbata cewa ga ayin da za a karanta din, ga kaza ga kaza, kuma tajriba an gwada an ga abin yayi, ko kuma aya ya zo, nasi ya zo, wannan babu laifi in an yi haka din. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga wannan ya kamata ainihin mu riƙe maimakon rubutawa din, maimakon rubutawa din. Haka nan maimakon rubutawa a ce a kulle shi a matsayin laya, to shi ma wannan bai kamata ba. Me yasa ba za mu dinga karantawa da baki ba? Haka din shi yafi. Ai ga Annabi sallallahu alaihi Hassan da Husaini yakan musu addu'a, u'izukuma bi kalmatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kaga kenan wanda ba zai iya yi ba sai a karanta a tofa mushi. Kenan wannan bai nuna kenan a rubuta a rataya mushi ba. Abin da yafi, wallahu a'lam, shine a ainihin karanta a ruwa din, a karanta a ruwa. Akwai ayoyi ayatu shifa da yawa a cikin Alkur'ani, akwai kuma ayatul ruqya ga sunan daban-daban wanda akan karanta a ruwa a ainihin sha, a yi wanka da shi, a shafa a jiki. Wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu laifi insha Allah. Amma rubutun shine malamai sun yi saɓani akan shi, malamai sun yi saɓani sosai akan shi. Insha Allah ina ga a nan za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba daga ainihin inda muka tsaya. Tabbas wanda ba su ji tambayoyinsu ba, akwai sauran tambayoyi suna nan, za mu ci gaba daki daki. Mukan musu namba ne zuwa ainihin iya gwargwadon iyayen da lokaci zai yi, sai mu tsaya a wurin bi iznillah. Ina ga insha Allah za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi daga inda muka tsaya. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon rayar da wannan wata ɗin na Sha'aban kamar yadda muka faɗa. Wannan shiri ne don fuskantar ainihin Ramadan, wata ne mai falala, watan da ake ɗaga ayyukan bayi zuwa sama. Ina ainihin tunatar da 'yan uwana mu ainihin taru baki ɗaya mu raya wannan ainihin wata ɗin, musamman halin da muke ciki. Allah maɗaukakin sarki yakan karɓi addu'an mai azumi. Daga cikin addu'o'in da Allah maɗaukakin sarki baya dawowa da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki idan ya ainihin yi buɗe baki, da kuma farin ciki lokacin da Allah yake addu'a, Allah maɗaukakin sarki zai amsa masa addu'ansa. To wannan yana daga cikin watan da bai kamata mu yi sakaci da shi ba, musamman halin da muke ciki a nan Najeriya da dukkan ainihin sasanni na duniya na wannan virus ɗin da ya shigo. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana. Allah maɗaukakin sarki shugabanninmu kuma Allah maɗaukakin sarki ya musu jagora. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon bin umarninsu na ainihin nisantan abin da suka ce mu yi, matuƙar ba bai saba mu ainihin shari'a ba. Allah maɗaukakin sarki ya musu albarka, Allah maɗaukakin sarki ya musu jagora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ai za ka iya yanke shi. Na yi riga na yi addu'a, na kashe wannan. Eh, na tsaye da shi, na tsaye da shi, na tsaye da shi daidai kafin ma in tashi na tsaye da shi.